Da cewa yanzu duk wani shugaba da zai zo, in har ya tabbatar da cewa arzikin Najeriya bai kai ya iya mulkan Najeriya da shi ba, bai kai ya iya ma Najeriya aikin da suke so ba, to kar ma a bashi dama hawa wannan kujera. Kana ganin an kai wannan wurin da ya kamata a ce duk shugaban da zai hau an tsara mai wannan?
Ba ma son sai an kai kurewar matuƙar makwarar tikewa, ka gane, lokacin da mutane su yi fusata.
Sai an kai bango kenan.
Juyi, a ce za a juyin juya hala, a juya shugabannin. Lokacin kuma da za a wannan juyin shugabannin, saboda bambancin mutum da ke tsakaninmu, abin da nake tsoro da bambancin addini da yanayin yaruka ya zo ya mana tasiri wajen ƙasar Najeriya ta zama an yi gunduwa gunduwa da ita. Ina fatan ka fahimce. Shine abin da bana so. Shi yasa nake ba da shawarar cewa mu hankalta da abin da ya faru shekaran jiya da jiya da kuma yau domin gyara gobenmu. A gurin su President Bola Ahmed Tinubu, Najeriya sun sai da ita kamar sun karɓi kuɗin ta haya muke, domin za ka yi kiran waya.
Amma wannan magana naka ai shi ne yake cewa su Atiku Abubakar su suka fara sai da ƙasar.
To wanda zai karɓi kuɗi ai ya ba su Najeriya yanzu misali a gurin Turawa Da aka je wannan diyar fan siyasa ne. Wannan dala Amurka biliyan 110 ɗin, wannan ake magana naira tiriliyan 159.
159.
Ai Najeriya ma ai ba ta wannan kuɗin ba. Gidajen da ke Najeriya in ka haɗa Eh, to ai ta su ce yanzu.
In za a sai da Najeriya?
Dole rashin wani zan Najeriya sai sun yarda da shi. Wanda zai biya su kuɗin su ne, tunda an riga an ci musu kuɗi. Amma a ƙasa ba kuɗin, ai duk suna hannunsu. Sun tara dukiyar da inda ana shekara 1000 a duniya ba su iya cinye ta ba. Me amfanin dukiyar? In mota ce, ba su buƙatar ta. Gidajen sun musu yawa, kuma sun mai Najeriya cikin ƙangi na fatara na bala'o'i da ɗan Najeriya zai kwanta da dare bai ci abinci ba. In ya tashi da safe ma bai san me zai ci ba. Da rana bai san ina zai je ci abinci ba, ko inda zai nemo abincin ma. Sun kukkure hanyoyin gabaki ɗaya. Dukiyar Najeriya da ya kamata amfani miliyan 250 gabaki ɗaya, in ka haɗa wannan azalama ba su mutum 1000 ba. Manyan jami'an tsaro ne, manyan 'yan kasuwa ne, manyan ma'aikatan gwamnati ne, manyan 'yan siyasa. Su ne in ka haɗe su duka, an yi nisa ka samu mutum 1,000 zuwa 10,000. Su suka shaƙi tattalin arzikin Najeriya, suka hana Najeriya ta iya amfana wa kanta da al'ummar ta komai. Saboda haka wannan ƙasar, inda zan ba da shawara a al'umma a constituency 109 360 su tabbatar da sun zaɓo mutanen kirki. A constituency na sanatoci, senatorial district kenan, 109 su zaɓo mutane. Yanzu ka gani a jihar Kano, na yadda cewa bisa yanayin wakilai da aka daɗe ana zaɓowa, domin a Kano aka gani Umar da Abba. Kowa ya san ya taka rawar a zo a gani a sha'anin mulkin demokradiyya a Najeriya. A Kano aka yi marigayi Malam Aminu Kano a shugabanci. A Kano aka yi marigayi Abubakar Rimi, da zaɓe ne fa aka zaɓo su. A Kano aka yi Rabi'u Musa Kwankwaso. Waɗannan mutanen fa ƙuri'ar ka ta kawo su. Saboda ni ina zan ba da shawara mutanenmu da ke constituency ƙaramar hukumar Nasarawa. Na tambayi wani lauya, Barista Abdullahi Mukutar, ɗan takarar masu tarayya ne a ADC. Ranka ya me banban da irin abin da mutane suka ta fama na rashin wakilci daga mazaɓar ƙaramar hukumar Nasarawa ko ma sauran mazaɓu a jihar Kano da Najeriya? Sai ce matsalar shine ana tura wanda, misali mutum ne kana ɗan jarida, sai wani mai lafiya za a yi mai tiyata, sai ka je kai mashi aiki, za ka iya?
Ta ina zan fara?
Da yake nan. Sannan shi likita ya iya tiyata, ya iya komai, amma sai mota ta lalace, zai iya duka ya kwance fulogi, ya kwance kafureto, ya gyara motar? Zai iya? Ba layin shi ba ne. Sai to kudancin Najeriya suna turo ƙwararrun 'yan majalisun tarayya, ɓangaren tsaro su turo ƙwararrun masana tsaro, ɓangaren lafiya in za a haka kwamitin lafiya su turo ƙwararrun likitoci, ɓangaren shari'a su turo lauyoyi. Ina fatan kana fahimta. To wannan ne sai mun kula. Shi ba da Sama'il Abdullahi Mukutar ɗin, jakadan Kwankwasiya na Nasarawa ɗin, na gamsu da cewa lallai bayar za a yi ka tura ɗan jarida ka ce je maka aikin tiyata na likita a asibiti, ba zai iya ba.
Sai dai ta surutu.
Ba layinsa ba ne. Shi ka bashi jarida, ka bashi gidan rediyo, ka bashi gidan talabijin, ya wayar da kan al'umma, nan role ɗinsa ne. Ina fatan ka fahimce ni. Fahimtar da matsalolin, fahimtar da al'umma akan abin da ya kamata su yi. Da aikin jarida ne, ba aikin likita ba ne. In ba shi studio an ce je aikin jarida, bai san me zai ba shi ma. Ina fatan kana fahimta. Saboda haka ina ganin cewa irin su Barista Ismaila Abdullahi Mukutar, jakadan Kwankwasiya na Nasarawa, sun cancanta Matasa ne 'yan shekara 46 su zo majalisar ƙasa, domin lauya ne, ya san dokokin ƙasa, sannan kuma matashi ne da ake ganin idan irin suka gaza warkita al'umma, to ai sai mu ɗora hannu ka mu ce babu wanda zai iya kenan. Misali fa nake baka, domin ka tura wanda zai direba ka ce zai ka ɗauko mota daga Kano kai mun Kaduna, ai in dai ba Allah ya kawo wani tsautsayi ko wani abu ba, in Allah ya kai ta lafiya. Ina fatan ka fahimce ni, Malam Salisu. Amma kaga ba za ka tura, misali ba za ka tura wanda ba hurumin mota yake ba, da ba direban mota ba ne, kawai ka ce ga mota tana ɗauke kai mun Kano, zai je ya kashe kanshi kuma ya kashe motar. Ka fahimci lissafi na?
To amma idan mun duba wannan ɓangaren na shi shugaba Tinubu, ai kaman direba ne aka bashi mota.
To direba ai kala kala ne. Misali yanzu wanda ke tuka mashin, ai a wani ɓangaren zaka ce direba ne, amma in ka bashi mota zai iya tuka? Samu direba da ke tuka mota zai iya tuka jirgin ruwa? Zai iya tuka jirgin sama?
Bai yiwa.
Shi sa nake ba 'yan Najeriya shawara cewa da an zaɓo irin su tsakanin Kwankwasiya a Nasarawa, ko an zaɓo irin su AA Tiga a Kiru da Bebeji, matashi na ɗan kasuwa saboda shekara 30 gwagwarmaya yake ta rayuwa da ci gaban al'umma. Duk wanda aka ce a Kiru da Bebeji aka ce wane ne AA Tiga, ya san shi. In ka zaɓo shi a matsayin wakilin su, su za su tashi a majalisa su ce ba mu yarda da abu kaza ba. Sharrin da za a turo ma Najeriya ko Arewa ya su tare. In baka saka irin su ba, ka saka irin wanda yake kai yanzu, wanda ake ganin dan Akwanga ne ko dan ina ne ko dan ina ne, mutane al'ummar yankin Kiru Bebeji ba san dan majalisar su a ina aka haife shi ba, a ina ya firamare bai sani ba, a ina ya sakandare bai sani ba, kawai dai an ce shi ne dan masa tarayya din su. Misali fa nake baka, ina baka misalai ne kawai da wannan.
To amma kuma ai kai magana.
Irin wannan mutanen ne nake fatan Allah ya ba mu iko a ce suna kan kujerun majalisar tarayya, waɗanda suna da kishin al'umma, sannan kuma za su iya yin aikin. Kishi kaɗai yanzu duk yadda baka iya mota ba, baka iya kwamfuta ba, kawai ka da kishin kwamfuta, in an baka ba za ka iya taɓa ta ba. Wato ina so ka gane, Malam Salisu, ko mutum na da kishi to yana da iyawa. In ka haɗa iyawa da kishi, to sakamakon shine nasara.
To yanzu a wannan ɓangaren shi Tinubun, kana ganin menene wa ina aka samu akasi? Saboda ai mun ga irin rawan da ya taka lokacin da yana gwamna a Lagos, kuma tun daga
Rawar kora Hausa daga Lagos ko ka kashe mutane na OPC da Afenifere.
Misali, ai yanzu a Najeriya ba maganan kora ake ba ko kuma cin, a'a, gina ƙasar al'ummar.
To ai ba a taɓa yin baƙin mulki na gwamnoni a Lagos. Ai an yi Fashola shekara 8, an zo an yi Ambode ya shekara 4, gashi na kan sama Olu shekara 8. Ba a taɓa baƙin mulki wanda ya ta gayyara Hausawa 'yan arewa, aka kakkashe su, aka ƙona dukiyoyinsu, aka lalata abubuwa na zaman lafiya. Tun daga 1999 2007 an yi faɗa, an kashe Hausawa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ba so huɗu ba, ba so biyar ba, duk ƙarƙashin jagorancinsa. Kuma tun da ya hau a Najeriya ɗin ba zaman lafiya, na tabbata kowa yana gani a ɓangaren arewa maso gabas matsala ta dawo. Duk da bibiya ba fata muke ba, muna faɗa ne saboda su ji su gyara. Ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda ya san arewa maso gabas, matsalolin na arewa maso gabas sun kai matakin matuƙar ƙurewa. Al'umma ba san inda za sa kansu ba. Ga rayuwa ta farashi. Tun da ya hau Najeriya mulki, in ya iya ya san motar, na yadda ya iya tuka keke, sai aka bayar jirgin sama. Kaga bai masa inda zai fara ba, bai san ina ne gidan gaba ba, bai san ina ne gidan baya ba. Ni a jirgin kallon Bola Tinubu, domin wanda yake da kishin al'umma ko kuma ya san hanyar, ya san sikiyarin, ba da za a yi nan da aka zaɓa daga ɗakin matar ka zo filin rantsar da shugaban ƙasa.
Zan ma wani tambaya nan.
Ai bari ƙarasa. A ranar kafin ka koma ofis, daga fa gidanka, ka baka je ofis ba, daga ɗakin matar ka zuwa gurin rantsuwa, ka kalli Najeriya kawai ka ce, kuma jawabi bai cikin jawabin da aka rubuta masa.
Eh, sai ka ƙarasa.
Ka fahimci Malam Salisu, ka ce kawai man fetur daga 194 ka ɗaga shi zuwa 650. Bai sati guda ba ya koma a gidan mai ana ba da man fetur naira 1,200 a sati ɗaya, daga 196 ba, 194, sorry, 194 zuwa 1,200 a gidan mai a sati ɗaya. Ya lalata Najeriya. To wanda ko zai iya lalata Najeriya, ka iya cewa wanda aka koya ma keke ne ya iya, ake kallon kamar zai iya mashin, amma aka je aka bayar jirgin sama. Sai ka Najeriya ta ma Bola Ahmed Tinubu girma, domin irin matakan da yake ɗauka. Ya cire Badaru Abubakar Talamiz, tsohon gwamnan Jigawa da cije mutumin kirki, ya kawo Christopher Musa. Ni ma ne fatan alheri. Lokacin muke ganin cewa kamar da kyakkyawan niyya aka yi, ashe so ake a zazzare al'ummar musulmai yan arewa wanda ake ganin su ya kamata su wakilci arewa. In an ce wannan kayan arewa ne, akwai masu shi.
In an ce kayan kudu ne, akwai masu shi. Kowane allazi ai zana shi amanu.